Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin tashar mu ta Kimiyya a Hausa. Wani ce haɗuwa ta 23 cikin ajinmu na Python 101. Kuma za mu ci gaba da magana ne akan Object Oriented Programming. Me za mu tattauna akan abin da ake kira class and object. So class and object za mu ba da bayanin sa ne a sauƙaƙe cikin misali. Kamar alal misali, kai ne zaka gina gida. Zaka iya samun mai zane ya zana ma gidan nan. Wannan zanen ba shi bane gida. Zanen daban, gidan daban. Amma wajen yin gidan kana ɗaukar zanen ne ka aiwatar da shi. So wannan misalin za mu yi amfani da shi kenan. Ga misali nan, class shine zanen nan da nake magana. Za ka zana gidan ko kuma a zana ma gida a paper, takarda yake, abin da ake kira blueprint kenan. So wannan zanen gida ne kaɗai, yana da ya ƙunshi abubuwa yadda tsarin ginin zai zamo. So idan ka amfani da wannan zanen ka gina gida, gidan da ka gina shi ake kira object. Ya fito ne daga tsarin da aka zana gidan, wato kun daga class aka fito da object kenan. So wannan zanen naka gida za ka iya ɗaukar shi ka je wani fili ka ƙara zana gidan nan da shi. Kenan za ka iya samun fiye da one object daga zane guda ɗaya. Kenan class za ka iya fito da object fiye da ɗaya. Tunda mun fahimci menene object da kuma menene class, sai mu je gaba. Class, duk inda class yake, kamar da muka bada misali da shi nan, zane ne na gida. Shi zanen gidan ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Abu na farko ana kiran shi properties, wato cikin zanen nan me ke akwai na zahiri? Kamar yanzu akwai ƙofa, ƙofa kuma guda nawa ce? Akwai ɗaki, ɗaki guda nawa ne? Katanga nawa ce? Yana da kwano, rufi kenan, ko baya da shi? Sannan kuma yaya girman shi yake, filin da ko kuma filin ɗakunan? Duk wannan abubuwan sun faɗa abin da ake kira properties. So kenan kowane class, ba na gida kaɗai ba, class ɗin, ko da class ɗin mota ne, ko da class ɗin kujera ce, tana da properties. Abu na biyu shine abin da ake kira functions. Functions shi aiki ne ko actions wanda shi gidan nan ko kuma class ɗin nan yake iya fitowa da shi. Kamar alal misali, akwai yadda za a iya buɗe ƙofa ko kuma rufe ƙofa, aiki ne wannan. Za ka iya buɗe taga ko ka kulle taga, aiki ne wannan. Ko za ka iya buɗe fanka, ka kunna fanka ko kashe ta, ko kuma za ka iya kunna fitila ko ka kashe ta, aiki ne da kan iya yiwuwa cikin gida. Wannan duk abubuwa ne guda biyu wanda class yake da shi. Object ɗin da aka hiddo daga cikin wannan gidan zai samu wannan abubuwan shi ma guda biyu, tunda a nan aka tsara ya suke cikin class. So wannan shine a taƙaice abin da ake kira class and object. Kuma wannan misali ne na gida. Kenan class na iya zama na kowane abu, kowane abu za ku iya tunani. Yakan iya zama na jirgi ne, yakan iya zama na ɗalibi ne. Kenan ɗalibi in ya zama class, nan ciki zai samu properties. Kenan ɗalibi yana da aji, ɗalibi yana da suna, ɗalibi yana da shekaru, duk properties ne ɗalibi idan ɗalibi ne class ɗin. Idan kuma function ne na ɗalibi, ɗalibi yana tafiya, ɗalibi yana yin jarabawa, ɗalibi yana kaza, yana kaza, aikin da zai iya yiwuwa su ne under functions. So wannan a taƙaice shine abin da ake kira object oriented programming, class and objects. So ku biyo mu gaba don mu ƙara tattauna akan wannan abun mu fahimce su. Mun gode, mun gode.